Mutumin da bai da membership card na APC, mutumin da bai ma san ina jam'iyya ta saka ba. Yanzu ka tambaye shi wane ne sakatare na Jibiya Ward A, bai san waye shi ba na APC. Mutumin da bai ma san, ka zo ka iske ana tafiya, mu Jibiya siyasa ɗaya muke. Jibiya da Kaita siyasan mu ɗaya ce. Jagoran mu guda ɗaya ne a siyasance, Honorable Sada Soli. Ne wayayyu masu ilimi da tunani, mutanen Kaita bai dace ya zo yana magana a madadin yana magana rubbish.
kana ta janye shi daga Kana ta janye shi daga ƙaramar hukumar Kaita. To in ka janye shi daga ƙaramar hukumar Kaita, ina zaka maida shi?
In na janye shi daga ƙaramar hukumar Kaita, sai ya je, garuruwa suna da yawa, sai ya je ya samu wani garin, amma ba gari mai ilimi, mai mutane masu ilimi, masu jajircewa, waɗanda suka san abin da suke yi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Comrade Umar Lawal Labo Jibiya. Sannan ni ne ciyaman na ƙungiyar Jibiya da Kaita Federal Constituency Media Influencers.
Na'am, to ciyaman, me ke tafe da kai wannan wuri?
Abin da ke tafe da ni a wannan shiri shine za mu iya kallon shi a matsayin raddi, amma kuma ba raddi ba ne. Saboda shi raddi ana maida shi ne ga mutumin da ko kuma ga wani abu da aka yi wanda wannan abun ya yi making sense ga al'umma. So kawai dai abin da yake tafe da ni shine na zo ne domin in ƙara haske, sannan kuma in jawo hankalin wani ɗan uwana da ya zo ya yi soki burutsu, ya yi maganganu na son zuciya, ya yi maganganu na rashin ƙwarewa da kuma rashin fahimtar ma me ake ce ma siyasa ko kuma me ake ce ma wakilci. Wannan ba kowa ba ne illa wani za mu iya ce mishi ɗan takara, domin yana ikirarin cewar ya yi takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kaita ya faɗi. Duk da cewa wannan takarar kowa ya sani takara ce ta neman suna, takara ce wadda ga ta nan dai za a ce mata takara, tunda an ce an je wurin gwamna ma ya ce bai san waye shi ba. So ba nan issue ɗin yake ba. Da farko ina so mutane su fara fahimtar cewar shi Honorable Mai Faɗuwa ma waye shi. Shi Honorable Mai Faɗuwa wani mutum ne wanda ba ɗan asalin ƙaramar hukumar Kaita ba, amma yana jingina kanshi da cewar shi ɗan asalin ƙaramar hukumar Kaita ne, domin yana so ya yi amfani da wannan rigar domin ya ɓata mutuncin masu mutunci, domin yana so ya yi amfani da wannan rigar ta cewar shi ɗan Kaita ne ya ci mutuncin masu mutunci, ya kasa fitowa a matsayin shi na cewar a'a, da ma fitowa ya ce shi ɗan Katsina ne ko ɗan wani gari haka daban, to za a iya fahimtar shi. Abin da yasa na ce ba ɗan asalin ƙaramar hukumar Kaita ba ne, saboda na san mutane za su ce to ai yana amfani da sunan Kaita. Sunan Kaita, idan ka ɗauka misali, akwai Sanata Babba Kaita, yana amfani da sunan Kaita saboda ya yi aiki a Kaita. Wannan baya nufin cewar shi ɗan Kaita ne ko kuma yana da bakin da zai iya saka a cikin abin da ya shafi Jibiya da Kaita constituency. Sannan akwai marigayi, Allah ya ji kanshi, Alhaji Isa Kaita, shi ma aiki ya kai shi a ƙaramar hukumar Kaita, so ba ɗan Kaita ba ne. That is abin da nake so su mutane su fahimta. So rashin kasantuwar shi na ɗan Kaita kan iya jagorantar shi wurin dakushe duk wani ci gaban da aka yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Kaita, domin shi ba ɗan ƙaramar hukumar ba ne. Domin inda a ce shi ɗan ƙaramar hukumar Kaita ne, ba zai zo ya yi wannan soki burutsun ba, wanda maganganun da ya yi, idan ka zauna ka saurare su baki ɗaya, za ka gane cewar maganganu ne da ba a yi amfani da technology ba, ba a yi amfani da health education ba, ba a yi amfani da biology ba wurin bayyana su. Sannan kuma dalili na da yasa na ce muku ba ɗan ƙaramar hukumar Kaita ba ne, idan da a ce ɗan ƙaramar hukumar Kaita ne, ba zai kalli aikin da aka yi a Abdalawa ba, aikin samar da ruwan sha ga Shi Honorable Sada Soli ya aikin.
Shi waye aikin?
Da kanshi ya amsa cewar wannan aikin aiki ne, amma aikin kansila ne. To a tarihin rayuwar shi tun da yake, ya taɓa ganin inda kansila ya renovating dam? So an yi ma mutanen yanzu ba zai je Abdullahi ya ce musu Honorable Sada Soli bai masu ƙoƙari ba, ko kuma ya ce wannan aikin ba aiki ba ne. Na tabbata da yana da ƙanan uwa ko ƙanan uba ko ɗan uwa a cikin Abdullawa, ba zai ce wannan aikin ba aiki ba ne. Sannan ya yi magana akan primary school. Primary school da aka yi a ‘'yan Hoho, sannan an yi primary school a cikin ‘'yan Ɗaki, sannan Honorable Sada Soli ya yi primary school a cikin Dankama. Yanzu za ka iya tunkarar mutanen Dankama ka ce musu wannan primary school da aka yi musu da ne aka tsara musu, wannan ba ci gaba ne aka kawo musu, kuma aikin kansila ne? Sana ba wai kansila ba, ina so ya kawo mani inda a tarihin jihar Katsina Inda wani ciyaman na local government ko ya sayi security light ya saka a kan titi, ko kuma inda wani ciyaman na local government ya gina primary school. So da ka ji maganganun, ka san cewa son zuciya ne. Yanzu primary school aka gina a Dankama, in yana dan uwa zai faɗi cewa wannan primary school din ba ci gaba ne? In yana dan uwa a Dankama, ko yana da ƙanin uba, ko yana da ƙanin uwa, zai ce wannan primary school din ba ci gaba ne? Yanzu titin da aka yi daga farkon shigowa Dankama zuwa makabartar Gabas, yanzu wannan titin da ya zagaye Dankama, zai kalla wannan titin ya ce ba ci gaba ne aka kawo mutane? Ina so in kawo ayyukan da shi ya faɗa da bakin shi ya gamsu cewar an yi su. Ba wai na zo in faɗa ayyukan da Honorable Sada Soli a ƙaramar hukumar Kaita bane. A'a, ina so in yi amfani da ayyukan da ya bayyana ya yadda eh an yi ayyukan. To ina so in yi amfani da su in maida mashi cewar ya gane tiƙar da ya yi ba ta yi ba. Ba haka ake an so kwangila ba. Ka zo ka an so kwangila wurin wani ɗan uwanka Shagirge ba, kuna ganin cewar ta hanyar ɓata mutanen kirki ne kaɗai za ku iya gina siyasar ku.
Kamar yaya an so kwangila? Wace irin kwangila?
Kwangila ce an so, saboda labari ya tabbatar da cewa an bashi, an sai mashi injin ɗin katako, ya buɗe gidan katako. Shi yasa ko da yaushe da ya ji buga buga sai ya kira 'yan jaridu ya zauna ya ce a yi kaza, Jibiya da Kaita bai da matsala duniya ya ta wuce kujerar Jibiya da Kaita, kuma haka zai ganta, haka zai bata. So kwangila ce ya ansa gurin mai gidan shi. Shi kan shi mai gidan shi ba ɗan ƙaramin hukumar Kaita bane. So ba ta mai gidan shi nake ba, ina so in fara da shi kan shi ya yi shiru da bakin shi idan ana magana abin da ya shafi Jibiya da Kaita, saboda shi ba ɗan Kaita bane. Yanzu haka ƙofar gidansu inda yake claiming cewar ƙofar gidansu ne, in ka shiga cikin gidan ba 'yan Najeriya bane mutanen da ke cikin gidan, 'yan uwan shi ne 'yan Nijar. Ɗaya kenan. Sannan fitilar da take ƙofar gidansu ko kuma unguwar da yake claiming unguwarsu ce a cikin Kaitan, akwai solar, akwai security light da Honorable Sada Soli ya sa, wanda duk lokacin da zai je gaida tsohi sai ya ga hasken wannan fitilar. Yanzu wannan ba ci gaba ne? Titin da Honorable Sada Soli ya yi cikin ƙaramar hukumar Kaita daga bakin kasuwa zuwa titin, kamar ring road titi ne aka yi, ring road ne aka yi, titi ne matsayin ring road saboda ne?
wannan wanda ya tafi wajen Makera ko ina
Ya yawa, titin da ya tafi daga bakin kasuwa zuwa Makera, zuwa wurin gidan Makera. So in ka tsaya kallon wannan titin, an zo an sa fitilu. In ka zo da daddare wannan wurin, kana iya tunanin cewa kana cikin America, saboda titi ne aka sa na lena, aka yi shi da lena. Sannan an ka ɗauka yayi gadan da aka yi ta Gafiya. Yanzu gadar da aka yi cikin Gafiya, mutanen Gafiya a da ba su da hanyar, ba su da gadar da za su tsallaka. Yanzu wannan shi ma sai kalli mutanen Gafiya ya ce musu ba ci gaba ne. Yanzu inda a ce shi ɗan ƙaramar hukumar, inda a ce shi ɗan ƙaramar hukumar Kaita ne, ko kuma inda shi mai kishin ƙaramar hukumar Kaita ne, ko kuma inda yana da dangi a Gafiya, zai kalli mutanen Gafiya ya gaya musu cewa wannan ba ci gaba ne. So mutane, ban san me yake damun mutum ba, sai mutum ya zauna ya a kafe mai kyamara ya dinga kakare kakare wai shi wai yayi takara, takara me
Amma ai maganar da ya daga cikin maganganun da ya akwai wasu wato masu irin wato auna yanayin ayyuka da su manyan 'yan majalisun tarayya suka yi a kowane yankunan su. Kuma daga ciki ya yi magana cewa shi Honorable Sada Soli Jibiya bai samu wani wato position mai kyau ba, wani
Wannan magana ce, ai shi yasa da farkon magana ta na ce maka ba raddi na zo in maida mishi ba, saboda maganan bata kai ma ni in ɗauko ta in ɗora ta akan teburin ballantana an kalle ta. To amma tunda ka yi bringing issue ɗin, bari in ƙara mishi haske. Ƙila bai yi campus life ba, bai san ire-iren waɗannan abubuwan ba. Ita wannan ƙungiyar da yake dogaro da ita, yake toƙabo da ita, yake kallon cewar akwai wani jadawali da aka fitar na performance na 'yan majalisu, Honorable Sada Soli abin takaici shine ɗan majalisar da ya zo second to the last. Wannan kai ni ban san ya zan kalli al'amarin ba. Bari in ƙara mishi haske akan lamarin. Yau ni Umar Lawal Labo ina iya ƙirƙirar ƙungiya in sa mata Katsina Musasanta Association of Nigeria. Idan na ƙirƙiri ƙungiyar, sai in zo kawai in zauna, sai in rubuta interest ɗin da nake da shi, wanda nake so in yi ma siyasa. Sai in zo in ce Honorable Sada Soli shine ɗan majalisar da ya fi kowane ɗan majalisa a Najeriya ma, ba a Katsina State ba ko a Arewa. So wannan abu ne irin nasu dai, ka gane, na kacilo, irin abu ne na neman abinci. So siyasa ce, wasu 'yan majalisu ne ko kuma wani ne yake da mai gida yake so ya nuna wa mutane cewar ga abin da ɗan mai gidan shi yake yi. Kuma dama ita irin wannan hidimar sai ka danna wani sana ka fito da naka ka kwarzanta shi. Idan yana so ni ya zo ya mani magana, gobe zan sa a shirya ƙungiya a zo a bashi wanda ya fi kowa natsuwa a jihar Katsina. Wannan ko ba yana nufin cewa ya fi kowa natsuwa bane. Za mu kawo mashi award ne ko kuma mu kawo mashi takarda ne don mu ɗan nemi wani abu a wurin shi. So wannan wani abu ne na siyasa.
Ban gane neman wani abu, kamar biyan kuɗi haka ake kenan ko me?
Yanzu misali ana iya shirya maka award, a ce yanzu a Najeriya baki ɗaya ina iya ƙirƙirar ƙungiya in shirya maka award, in ce kai ne kafi kowane ɗan jarida iya aikin jarida. Ƙila ina son wani abu, akwai wani abu da nake so in kare a wurinka, akwai wani abu da nake so in samu daga gare ka. So wannan ina ga kamar akwai ƙauyanci a ciki da kuma rashin sanin ita kanta siyasai, ko kuma ciwon da yake cikin zuciya ne na hasada za mu ce, ko adawa, ban san me za a ce daga ciki ba, ko kuma rashin gogewa kan ita kanta siyasai. Don idan akwai gogewa cikin kanta siyasai, bai dace mutumin da yake kallon kanshi wai yayi yana ikirarin cewa shi ɗan takara ne, yayi takarar ciyaman ya faɗi. Yanzu a haka kake tunanin zaka jagoranci al'umma? Ba ka iya bambance abu na farfaganda siyasa da abin da yake zahiri.
Amma kana ganin abubuwan da ka lissafo an yi, waɗanda ka ce ya lissafo a cikin firar shi da ya yi, kana ganin yana ganin ba akwai abubuwan da ya kamata a yi ma al'umma ba fiye da su waɗannan abubuwan da kake magana ka ce ya ce bai kamata a yi su ba?
To yanzu mu je Akwai abubuwan da suka fi, muƙaddara cewar yana da wasu abubuwa da suka fi waɗanda aka yi lissafa. Shin ruwan sha akwai abin da ya fi shi? Shi zan tambaya ko kai. Ilimi akwai abin da ya fi shi? Shi zan tambaya ko kai. Hanya da Honorable Sada Soli yayi, akwai abin da ya kai hanyar da za a je a nemi abinci? Magana security light da yake ta yin magana security light, ya kalli kalmar security light, me ake nufi da kalmar security, me kuma ake nufi da light? So akwai rashin gogewa cikin hidimar, akwai kuma son a sani, neman capacity kawai a tare 'yan jaridu a zauna a faɗi abubuwan da ake so saboda wani buri da ake da shi. Shi kan shi ɗan takarar nashi ya je Jibiya ya tattara wasu 'yan yankan wuta. Ban san ko ka san me ake ce ma 'yan yankan wuta ba, language ne na siyasa.
Me kenan?
Duk 'yan yankan wuta, mutanen da su duk ɗan takarar da ya zo they are welcome. Za wannan duk ba a ma zo nan ba. So ba shi mai gidan na zo in yi magana akan shi ba. Shi dai yaron da ya taɓo ya yi maganganu, kuma maganganu ni babban bakin ciki na duk lokacin da ya ce shi ne tsohon ɗan takara sai gaba na yanke waɗi.
Amma ai akwai batu na wato sama wa mutane ayyukan yi domin su dogara da kansu ko wani abu.
saboda Da bakin shi na ce ba zan yi magana akan abin da Sada Soli ba, zan yi magana akan abubuwan da ya faɗa ne. Da bakin shi ya ce amma ai an sama wa mutane 50 aiki, kuma sama mutane 50 yan yan yan. Ƙarshe sai ki ce aka yi mishi tambaya, aka ce mishi to baka tunanin cewa shi Honorable Sada Soli bai so ya sema mutane offer domin an ce kamar ana sayan offer? Sai ce to menene a ciki? Ai zaka iya sayan, zaka iya yin, zaka iya tafiyar da yanayin ƙasa yadda take. Misali in ka zo ka tarar da ƙasa lalace, a matsayin ka na shugaba kai ma ka bi a lalace. Yanzu wannan magana akwai social story cikin ta.
Shi ya ce a lalace. Ai bai furta cewa
Ka je ka sake sauraron hirar shi, abin da ya ce in ka zo ka iske ai language ne yayi.
Eh, ai shi ne da ka ce ya ingantar da
To ai fassarar kalmar da yake yi amfani da ita a wurin, saboda muna so magana kowa ya fahimci abin da ake nufi. Yana nufin idan ka zo ka tarar da ƙasa ga abin da ake, misali yanzu a ce a Najeriya cin hanci yayi yawa, to shi abin da yake so in dai za a kare mishi interest ɗin shi, ko da za a ci gaba da tahiyar da ƙasar da cin hancin, shi is okay akai. Kuma haka yake tunanin mindset ɗin shi yake tunanin shugabanci al'umma. Da irin wannan tunanin yake tunanin cewa zai shugabanci al'umma. Ka je ka sake sauraron bidiyon shi, da bakin shi yake cewa to ai ba wani abu ba ne, ai yana so a ba da cin hanci a jiya abin da bai dace ba. A maganan da ya nike so, ba maganan ko wani rubuta su ne samu aiki ko wannan wani abu ne personal. In za mu yi wannan tattaunawa za mu zo kuma za mu kawo list ɗin waɗanda aka samu aiki. So ya zo ya yi so da ka saurari maganganun ka san cewa akwai abin da yake damun shi, akwai ciwon hasada ciki, akwai rashin gogewa cikin sanin hidimar siyasa, sannan akwai ka gane. So shi gidan maganan kuma issue na gidan katako, ni ya zo zan jagorance shi Honorable Sada Soli, amma ya sani ba don tattara 'yan jaridu da yake yana magana da su ba, ni zan jagorance shi ya je ya ba da haƙuri, ya fito ya ƙaryata kanshi akan kalaman da ya yi, ya kuma ba mutanen Kaita haƙuri akan zuwa da ya dakushe, yana ƙoƙarin ya dakushe mutumin da yake jajircewa wurin ganin cewar ya taimaki rayuwar al'umma. Sannan bari in ƙara mishi misali, kaka tambaye ni akwai abin da ke so ƙara mishi da shi akan waccan jaridar da ya amfani da ita. Ban sani ba ko data shi ce ta ƙare a Facebook. Idan ya ci gaba da scrolling kuma zai ci karo da wata takarda still wadda take cewa Honorable Sada Soli shine ɗan majalisar da ya fi kowane ɗan majalisa tashi tsaye a zauren majalisa a jihar Katsina. Ban san ko ya duba wannan ba ita ma. So mu ban ma ɗauke ta muka yi post muka yi considering ba, saboda mun san abu ne kawai mutane ne suke zaunawa suna tsara abubuwan su, ba wai suna amfani da menene yake faruwa a ƙasa.
Me kake nufi da tashi tsaye? Tashi tsaye a kawo buƙatun al'umma ko kuwa dai me?
To ai yana cikin primary assignment na ɗan majalisar tarayya. Ai ba wai constituency ɗin shi kaɗai zai kare ba, ana magana ne akan ƙasa. So in aka ce tashi tsaye, ana magana akan tashi tsaye wurin ƙila kawo wani motion ko wani bill wanda zai taimaki ƙasar ita kanta baki ɗaya. Tunda ai sai ƙasar ta zauna lafiya sana constituency ɗin da kake ciki za ka yi tunanin me ma ya dace a yi maka. Ko ba haka ba? So ya je ya bincika, zai ga cewa a cikin 'yan majalisun baki, kuma wannan magana da aka faɗa ba farfaganda ba ce, amma ba mu considering gidan jaridar ba. Amma a cikin 'yan majalisun tarayya na jihar Katsina, ya kawo mana ɗan majalisa mai capacity irin Honorable Salisu.
Ka san ka yi bayanin cewa wani ne ya ɗauki ɗawainiyar shi ya zo ya yi wakeke yake irin wannan maganganun. Kai baka gudun cewa kai ma a ce kai ma wani ne ya ɗauki ɗawainiyar ka kaje kuma ba da yawun kowa ba kake wannan maganar?
Ai in ba zai manta ba, ya san kowace ƙungiya ce Jibiya da Kaita Federal Constituency Media Influencers. Ya san ana hira da mu a Vision FM, ya san ana hira da mu a Media Crew, ya san ana hira da mu a Dawana Talk Show, ya san ana hira da mu a KTV, ya san ana hira da mu. Ai mu already dama mu ƴan kota kwana ne. Wa zai samu in ka ce ka biya mu Honorable Salisu Solo akan mai da irin waɗannan maganganun, yaushe za ka yi? Tashi yake ma, ya san me yake yi ne, ya san ma abin da yayi. Mu da ke kallo ta Facebook mu ka san me yake yi, saboda dama dan mu yayi, kuma mu ne daidai da shi a siyasance, saboda ko mu mun wuce shi a siyasance. Takara ce yake takamai yayi, an fara magana yana takara takara. Abokan mu nawa suka yi takara? Mu ma lokaci zai zami takara. So takara ba wani abu ne zaka zo ka dinga baza capacity da shi kana introducing kanka a matsayin kai tsohon dan takara ne. So ya dace a koma a fahimci siyasa ko kuma a fahimci ina ya dace a yi siyasa. Amma maganan ka zo kana cin albasa sautu, kana yin magana a madadin al'umma, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, musamman al'ummar da su suka ribatu da wanda kake ƙoƙarin cewa bai yi ba din. Duk ranar da muka ga dama za mu kira 'yan jaridu, za mu gaya musu mai Honorable Sada Soli. Yanzu ba mun zo mu faɗi mai Honorable Sada Soli ba.
To yanzu a cikin 'yan mintuna ƙarshe, wani saƙo gare ka kuma?
Saƙon da nake da shi guda ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, na ba shi wannan assignment ɗin, ya je ya bincika a cikin jihar Katsina baki ɗaya, babu local government ko constituency da Honorable Sada Soli babu project ɗin shi a ciki. Ya je wannan binciken. Na biyu kuma, ina ba shi shawara ya je ya samu takamaiman gari wanda zai rinka goyawa, ya zo yana wakiltar su, mutane wayayyu masu ilimi da tunani, mutanen Kaita. Bai dace ya zo yana magana a madadin su yana magana rubbish.
kana ta janye shi daga Kana ta janye shi daga ƙaramar hukumar Kaita. To in ka janye shi daga ƙaramar hukumar Kaita, ina zaka maida shi?
In na janye shi daga ƙaramar hukumar Kaita, sai ya je, garuruwa suna da yawa, sai ya je ya samu wani garin, amma ba gari mai ilimi, mai mutane masu ilimi, masu jajircewa, waɗanda suka san abin da suke yi. Yanzu in ba shi ba, ka taɓa jin wani wanda
To mutum ya taɓa barin garinsu ya tai wani gari ya kira?
Kana yin claiming gari ne garin da kake. Ai ba garin shi kanshi dan takarar da yake magana, in so kake ai magana kanshi, shi kanshi dan takarar da yake ta tallata wai ba dan ƙaramin hukumar Kaita ba ne. Ya kawo mani hidimar da yayi, ya kawo min polling unit din shi a Kaita, ya kawo min polling unit din shi dan takarar nashi, ba wai shi ba, ni ba ta shi nake ba. Ya kawo min polling unit din dan takarar nashi a Kaita.
Inda yake zaɓe.
Inda yake zaɓe. Sannan shi kanshi dan takarar da ya je, ba ya je Jibiya ba, ya sami yan yankan wuta sun zo sun mutanen da yake da access da su, wanda za su kawo mai akwati, wanda za su kawo mai siyasa Jibiya, za su yi mai siyasa Jibiya, baki ɗayan su ba mai membership card na APC. Mutumin da bai da membership card na APC, mutumin da bai ma san ina jam'iyya ta saka ba, yanzu ka tambaye shi wane ne sakatare na Jibiya Ward A, bai san waye shi ba na APC. Mutumin da bai ma san, ka zo ka iske ana tafiya, mu Jibiya siyasa ɗaya muke, Jibiya da Kaita siyasar mu ɗaya ce, jagoran mu guda ɗaya ne a siyasance, Honorable Sada Soli. So don haka ina ba shi shawara, muna mashi kuma Allah sa alheri na injin ɗin katako, kwangila kuma a dakatar da ita haka. In ya ce wata magana wadda to za mu hito mishi a inda yake so a fito. Wannan mun mashi introduction. So assalamu alaikum.